Mutumin da zahi daga 'Yan Kaba ko kuma mutumin da zahi daga Tarauni gangaro ba ta da kafa suke zuwa. Yanzu mutane sun koma kowa kambas, kowa kambas suke bugawa saboda kawai tafiya ƙasa kafa mutane za su ne. To dan Allah dan Annabi muna neman sauƙi ga Allah maɗaukakin sarki, dan shi ne za mu iya nema gare shi. Sai kuma ga shugabannin ya kamata su dinga tausaya mana dan girman Allah. Gaskiya abin da zan roƙi mutanen Najeriya, maza da mata, talakawa, masu kuɗi da dan especially ma talakawa, haƙuri nake nema gare ku, dan muna ɗaya daga cikin wanda muka zuga mutane 100% akan cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. To Bola Ahmed Tinubu dai mun mafatan alkhairi kamar yadda mutane suke taimaka fatan alkhairi, dan shi dama duk mutumin da aka ce zai abin arziki zaka ga ba a iya faɗan me zai yi. To Bola Tinubu bai faɗa abin da zai yi ba. To amma gaskiya mun fara ganin abin fa ba dai a cewa komai, tunda ni da a tunani na ko a mafarki ban taɓa tunani litan mai za ta tafi 600 ba. Don wallahi tunani ana cewa litan mai za ta tafi 600 ko wani abu, a lokacin na taɓa cewa in dai za ta kai 500 ma to ba ma fata mu ga wannan lokaci. To yanzu tana nema ma ta hari 1000. So alhamdulillahi muna neman gafara gare ku mutanen da suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, don babu irin haƙurin da ba mutane akan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muna ba mutane haƙuri, muna ƙara ba su haƙuri. So kuma da ƙarshe yanzu a halin da ake ciki talaka ne a cikin masifa, dan yanzu tafiyar ƙasa daga garin bayi, dan duk mutumin da yake Kano yanzu ya saba tafiya ba ta ba a ganin ta nisa. Dan geza sai ga yana tafiya ƙasa da asuba zai fito, kafin ƙarfe 12 ko 13 ya zo kasuwa. Mutumin da zahi daga 'Yan Kaba ko kuma mutumin da zahi daga Tarauni gangaro ba ta da kafa suke zuwa. Yanzu mutane sun koma kowa kambas, kowa kambas suke bugawa saboda kawai tafiyar ƙasa kafa mutane za su ne. To dan Allah dan Annabi muna neman sauƙi ga Allah maɗaukakin sarki, dan shi ne za mu iya nema gare shi. Sai kuma ga shugabannin ya kamata su dinga tausaya mana dan girman Allah, albarkacin Rasulullah, ya kamata ku tausaya mana saboda halin da talaka yake ciki. Da me za a ji? Da abinci ko da abin nan magunguna da talaka kullum a hanyar asibiti yake, ko kuma da abin hawa? A ce iya abin hawa ya zabge maka rabin abin da zaka ci a gidanka. To wannan abin dan Allah dan Annabi shugabannin mu muka zaɓe ku, ɗan majalisu, sanatoci, ku duba dan girman Allah halin da talaka yake ciki. Ko saboda ku kullun a sama kuke yadda kaga wannan ba kwa tafiyar ƙasa, ba ku san halin da ake ciki ba. A ce kuna kallo, kuna kallo halin da ake ciki, a ce talaka ina cikin masifa, a ce mai lita ɗaya 615 ko 630 ne ma, ni ban sani ba. Amma sai da takaici ma bana bi ta gidan mai saboda kan ga lita jini na hau.
Wasu na cewa wai yadda kuka yin bidiyo kuna tallata manufofin ita wannan jam'iyya, me yasa yanzu ba za ku dinga yin bidiyo a kan halin da ake ciki ba?
Ai da za ka duba shafin mu daban-daban mun yi irin wannan bidiyon ko muna yi. Abin da yake faruwa shine, abin da nake so da kai ka gane dan jarida, kuma ce Malam Sharfaɗi, abin da ya kamata ka fara dubawa shine ni da kake gani na, ni dan aƙida ne, tsantsar dan aƙida APC ne. Ni dama ban taɓa wata jam'iyya, billahi sai jam'iyyar da Babu Buhari yake. Ni haka Allah ya ni, ni dan wannan aƙidan ne. So ni tallan da ne wa APC, tallan da ne wa APC, in ka cire Sanato Barau Jibrin Maliya, ni dan Allah ne musu. Ba wanne ta ban naira ko kuɗin sa domin in masa talla. Kawai in dai ka maka talla APC, arzikin Sanato Barau Jibrin Maliya ka ci. Saboda ni abin da ɗauki wannan bawan Allah ubana, kakana, mai gidana a harkar siyasa.
A masana'antar ku ta Kannywood, yau sabon shugaban hukumar tace fina-finai ya shiga ofishinsa, ma'ana ya kama aiki.
To ai Abba El Mustapha, ai wannan abin da zamu iya ce masa dan wali ne, dan waliyin Allah ne. Ba ina gaya maka wani abu, ka san ni ba na tsoron kowa a wannan masana'anta, ba ne isan ji tsoron sa wallahi. Amma Abba El Mustapha, ina da mu'amala da dan PDP, ina da mu'amala da dan APC, ina da mu'amala da dan APGA, ina da mu'amala da dan duk wata jam'iyya da ka sani. Saboda Abba El Mustapha bai taɓa ɗora siyasa a matsayinsa ta gaba ba. Ba dan siyasa ne ta to mutum ma mai ilimi ta zai gaba. Mutum yana da ilimi, ka je ka ɗauko wa'anda suke tane za a ba su, wa kai ilimi, wa kai kwata ilimi? To iliminsa zai sa yi mutane adalci, saboda mutum ne mai adalci. Dan ni Abba Mustapha ina son tabbatar maka da cewa na ji daɗi a Fushat da na ji mutumin ya zama shugaban jam'iyyar, shugaban tace fina-finai, saboda wallahi zai adalci, wallahi ba zai kama ka wallahi azimin haka kawai baka yi laifi ba, kuma ba zai tuhume ka akan abin da baka yi ba. Na san Abba Mustapha mutum ne natsatse, mai hankali, wanda yake da ilimi. Ni ina ƙara gaya muku, ba wai tsoron wani nake faɗa wannan magana ba. Na san shi, ya san ni a mutunci, a daraje, a siyasance, wanda tun da muke da ban taɓa ji Albasa ya zagi wani ba, ya ci mutunci wani ko ya rubuta ya zagi wani ba. To wannan shine dan siyasa, kuma wannan shine ake cewa abokin neman arziki ko kuma abokin sana'a.
Jagoran gidan siyasar ka ya karɓi, ko in ce ina ci gaba da ayyuka a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa.
Wato
Ana ta jin kuma naɗe-naɗe suna fitowa.
Wato akar makalla alshak Malam Sanato Barau Jibrin Maliya zaka ce kenan.
Saboda mu a ka'ida ma in mutum zai faɗi sunansa, saboda darajarsa da mutuncinsa, ya kamata ya ringa alwala, saboda mutum ne mutumin kirki. Sanato Barau Jibrin Maliya, makiyinsa ma ba na Kano ba, ba na wani garin ba, ya san mutumin kirki ne. Baka isa ka ce Sanato Barau Jibrin Maliya ba mutumin kirki ba ne, saboda mutum ne wanda yake taɓa gurare daban-daban, har wasu jihar, bayan wasu jihar ma, har wani local government din wanda ba shi ba ne yake wakilta ba. Shi wannan sai dai a ce sanatan Najeriya baki ɗaya. Tun kafin ya zama deputy senate president, ma'ana DSP, Sanato Barau Jibrin Maliya ike har Bauchi ya je titi, yayi a Jigawa, yayi a garuruwa daban-daban. So kaga irin wannan mutanen su ake so a Najeriya, wannan duk mutumin da ka zo kai zancen za su ce you are deserve, yayi deserving. To don haka mu ba wani abu da mu ce, wannan aikin da yake dama aikin sa ne. Naɗe-naɗe da yake na mukamai, wallahi duk wanda ya ɗora a layinsa to dama ya cancanci wannan layin. Duk wanda ya ɗauko ci a yi masa. Yanzu ka ɗauko irin su Shitu Madaki, a ce an musu mukami, ka ci ka ringa wani tunani, dama yan bautar gidan ne, masu yi gidan ne. Irin su Tumfafi, ka ɗauko mutum ka ce ka yi masa wannan irin mukami, ka ce wani abu wai ka ringa cece ku ce. Yanzu in ka ɗauko, akwai wani yaro ɗan ƙarami ya ɗauka sa hoto, Abubakar Jafar. Wannan yaron shi kansa da ya ɗauko mun ji daɗi, saboda yaro ne wannan mai tunani, mai hankali, na ganin mu da mutunci. Saura kuma wasu daga cikin irin su Isiyaku Abubakar Balan, shi ma yaro ne mai hankali, mai tunani. In ka je ka ƙara dawowa ga irin su Shuwaki, ga irin su Aminu Joba Gadanya, wayannan mutanen wannan su dama yan amitin sanata ne, wannan a gidan muka same su, kuma dama su domin ne a gidan su. Wallahi ina farin ciki wannan aka zo aka yi musu wannan mukamin, sun yi deserving. Dama masu bautar gidan ne, wanda suka san darajar gidan ne, wanda suke wa mutane alheri da fatan alheri a wannan gidan, mutanen da ba bakin ciki a zuciyarsu. To don haka alhamdulillah, ni irin wannan abin da sanata yake yi, wallahi tallahi wannan abin da sanata yake aiki yake na gwamna, wallahi aiki yake. To kai baka gani a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisa ya fi mataimaki, ya fi shugaban majalisa ma ƙoƙari akan wannan ɓangaren. Alhaji, ina hawa abin da ya fara magana akan sai da iya faɗin Kano, ka duba ka ga irin ƙoƙarin da aka yi. Irin wannan mutanen mu suke zo a Najeriya. Da a ce irin wannan mutane sanato, a ce gwamna ne, ya kake gani kai a tunaninka? Wallahi azimin da duk mutumin Kano, ƙauye da birni, karkara, lungu da saƙo, sai fatan alkhairi kuma ya ji daɗi, tsalle zai ringa yi ko ina, sai ka samu wuta, ka samu ruwan sha a wannan local government, local government by local government, har 44 ɗin nan insha Allah.